Karan farko Iran ta tabbatar da cewa ta samu bayanai ta hannun 'yan shiga tsakani na cewa Amurka tana so a zauna a teburin sulhu, wanda daga nan ne za a fara tunanin yadda za a haɗu fuska da fuska tsakanin Donald Trump da shi da watakila shugabannin Iran ko shugaban ƙasar Ibrahim Raisi.
na Amurka Pezeshkian.
Pezeshkian, Masoud Pezeshkian, haka, da kuma jami'an diflomasiyyar ɓangarorin duka biyu. Wannan wasu na ganin cewa wani salo ne fa da Amurka take yi na janyewa cikin hikima.
Kwarai da gaske.
Kamar ta fara kosawa da wannan yaƙi.
Kwarai da gaske.
Kuma tana neman ta bar ita Isra'ilan, mai yake cewa kowa ta tafi shi.
Kowa tana ƙoƙarin guduwa ta.
Idan har Amurka ta janye daga wannan yaƙin, wanda ake ganin daman kusan karfinta ne, makamanta ne aka yi amfani da su, cibiyoyinta ne na kai hare-hare aka yi amfani da su, da kuma jami'an leƙen asirinta mafi yawanci aka amfani da su gurin wannan yaƙi. Idan Amurka ta janye daga wannan yaƙi, na makomar barin Iran da Isra'ila?
To, da yake an yi magana ta komawa teburin sulhu ko kuma teburin diplomasiya don sake tattauna makomar rikicin ko al'amuran yankin Gabas da ke gaba ɗaya. To, idan muka ɗan yi mi'ara koma baya, wannan ba shine karan farko da Amurka da Iran suke tattaunawa akan teburin diplomasiya don ƙoƙarin ganin an warware dambarwa da ke tsakaninsu. To, ni abin da nake gani a nan, idan har Iran tana kan matsayarta da take a kai tun a baya, Amurka ma tana kan matsayarta da take kai tun a baya, to da wannan zaman gwara makar a yi shi.
Wataƙila tun da Amurka suke neman a zauna, kila ta nan sauko daga matsayinta. Iran da ta bayyana cewa, kamar yadda jami'an ta suka bayyana a jiya, sharaɗinta shine dole a mutunta ta, a mutunta jami'anta.
Kwarai da gaske.
Ba wani zai daga mata yatsa.
Kwarai da gaske.
Sannan ba za a sa mata sharaɗi ba.
Kwarai da gaske.
Wannan su ne sharuɗa da Iran ta gindaya. Kana ganin Amurka za ta iya cika wannan sharuɗa?
A girman kai na shugabannin Amurka ko shugaba Trump na Amurka, da ɗagawa irin tasa da yadda yake kanin al'amura da sauƙi, zai wahala Trump ya da wannan bukatun na Iran. Haka ita ma Iran ɗin ba za ta da nashi ba.
Amma ana iya cewa ana cikin tsaka mai wuya a siyasance a cikin ƙasar Amurka. Ba a taɓa ganin tashin goron zabi na makamashi a shekaru kusa irin da ake gani yanzu a Amurka ba.
Kwarai da gaske.
Wanda har majalisa tana ƙoƙarin yin zama da zai rage ƙarfin ikon shugaban ƙasa wajen amfani da kuɗaɗe, ganin kuɗaɗen da ya kashe da kuma waɗanda yake neman ya ƙara kashewa. Suna so su rage mai ƙarfin faɗa aji.
To, watakila wannan ya iya yin tasiri a nan gaba. Amma idan muka kalli yaƙin gabaki ɗayansa, duk wannan abubuwan da suke faruwa a yanzu, kuma bayan tattalin arziki, tashin gauro na makamashi, wannan wani abu ne dama masana sun yi hasashen za a yi fuskanci ƙwarai da gaske, saboda Iran tana riƙe da kusan kashi 25 cikin 100 na makamashi da ake tasarrufi da shi a nahiyar Turai ko duniya baki ɗaya, wanda kuma kowa a yanzu yana ji a jikinsa. Nan na tabbatar yanzu ga masu abin hawa, in sun je gidan mai suna kallon nawa litan mai take. To, duk wannan dalilin wannan yaƙin ne. Kuma shi shugaba Trump, masana daga kowane ɓangare, tsofaffin sojojin Amurka waɗanda suka yaƙi a Syria da Iraki da Afghanistan, hukumomin leƙen asiri na Amurka, shugabanninsu, CIA, FBI da sauransu, da sauran masu faɗa a Amurka waɗanda suke da fahimta ƙwarai da gaske dangane da al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da kuma sani da suka yi wa manufofin Amurka, US foreign policy kenan, sun zauna sun gaya shugaba Trump cewa this is not the right time, kar a faɗa wa Iran da yaƙi a yanzu. Amurka ba za ta iya ɗaukan wani yaƙi a yanzu ba, duba ga irin halin da tattalin arzikin Amurka ke ciki da kuma irin yadda Amurka take taimakon Ukraine tsakaninta da Rasha.
Amma duk da haka Ana ganin kamar ita Isra'ila ke sarrafa shi, ko a ce shi Benjamin Netanyahu wanda wannan yaƙin nasa ne ba na Amurka kai.
Eh, ai abin da in ka duba irin su Sanata Bernie Sanders da sauran waɗanda suke anti-war a Amurka, su suna kallon cewa a yau an samu wani shugaban ƙasa wawa sakare wanda Prime Minister Isra'ila ya daɗe yana neman irinsa bai samu ba sai yanzu. Saboda Iran ba ita kaɗai ba ce, kuma Afkawa Iran da yaƙi, ba za ka kalli nasarar da Amurka ta samu a Venezuela ka haɗa ta da abin da zai iya biyo baya ba idan afkawa.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci ƙwarai da gaske. Akwai bambancin ƙarfi, akwai bambanci na faɗin ƙasa, akwai bambanci na yawan al'umma, akwai bambanci kuma na goyon baya, tsarin shugabanci da sauransu. Tsarin shugabancin Iran tsari ne wanda aka kafa shi don ya zauna, ba tsari ba ne wanda aka kafa shi don ya rushe. Kuma ita Amurka ko Isra'ila tana ganin cewa ba ta da wata barazana ko wani shinge wato da yake ƙoƙarin tokare ta da cimma muradanta yankin Gabas ta Tsakiya sama da Iran. Saboda haka tana ganin cewa wato dole sai an kauda Iran kafin a yi cimma dukkan muradai da ake son a cimma, wanda kuma abu ne wanda ba mai yiwuwa ba. Mun yi sha faɗa a nan tebur na diplomasiya, ko jiya na maimaita cewa ba ma inkari, ba ma musun cewa Amurka tana da Isra'ila suna da ƙarfi da kayan aiki da za su iya farwa Iran, kuma makaminsu zai iya kaiwa ko ina a cikin Iran. Duk mun yarda da wannan. Amma abin da muke da tantama ko shakku a kai shine idan yaƙin ya barke an fara, yaushe za a gama? Abin da zai biyo baya, Amurka za ta iya daƙile duniya ko za ta iya hana duniya faɗawa ƙangin da take ciki a yanzu? Kowa ga abin da ya faru yanzu. A yau duk irin dabaru na Amurka da salo na wayo Amurka ya bayyana, ya fito fili. Amurka tana son ta fita daga wannan yaƙin saboda ta tabbatar yaƙi ne wanda babu riba ko babu manufa a cikinsa.
A kwanakin baya, a salo na daga cikin irin kalaman da shi shugaba Donald Trump yake yi, ya bayyana cewa sun gama da Iran, babu sojin ƙasa, ba na ruwa, ba na sama, komai an gama da shi. To sai ake ganin kuma sabanin haka, Iran bata fasa jefa makamai masu linzami ba, bata fasa tare waɗanda ake turo mata ba. Ina makomar wancan zance? Kuma bata ba da dama an wuce ta wannan Hormuz ba.
mashigi na
Duk da an ce an rushe rundunar sojin ta
ruwa. Haka. To ai abin da ya faru kwana 2 da suka wuce ya kamata ya nuna duniya cewa duk abin da Trump ke faɗa ƙarya ce kawai, shifcin gizo ne, propaganda ce. Yaƙi ne na cacar baka kawai, ƙoƙarin ayyana nasara da baki ba tare da an samar da ita a fili ba. Iran ta harba makami mai cin kilomita 4,000 zuwa sansanin sojan Amurka da yake Indian Ocean, wanda ba a taɓa san Iran tana da makami mai wannan cin dogon zangon ba. Iran ta farmaki tashar nukiliyar Isra'ila da ke Dimona, guri mafi tsaro a Isra'ila, domin duk wasu makaran kariya sararin samaniya da Amurka take da su, Isra'ila take da su, akwai shi a Dimona. Amma cikin ƙasa da minti 10 ko 5 Isra'ila ta yi harin da ya girgiza duniya gaba ɗaya.
Ita Iran kenan.
Saboda ita Iran. Saboda haka wannan yana nuna cewa su fahimtar da suke wa Iran ko ƙarfin Iran ko ƙarfin makaman Iran wato ya saba da abin da yake a ƙasa.
zahiri
Kuma manufofi ne, Iran tana da nata, Amurka tana da nata. Saboda haka babu yadda za a zo a ce babu wani mai iko ko ɗan gata ko shalili sai wanda Amurka ta sahale masa ko ta tsara masa yadda zai rayu. Wannan wani abu ne da ba zai yi ba.
A ƙarshe, ɗazu bayanai sun bayyana cewa daga jihar Texas wani abu ya fashe a matatar mai ta Amurka.
Kwarai da gaske.
Wanda wasu ke jefa alamar tambaya, shin yaƙin ya je wa Amurka kenan cikin gida?
A'a, ba haka ba ne ba. Bisa ga alƙalama abubuwa da suka bayyana, wato wani wato abubuwan fashewa ne, kamar sinadari ne aka na makamashi aka samu tangarɗa wajen sarrafawa ya samu wannan fashewar, amma babu bayanai da suka nuna cewa wato harin ya kai nan gurin.
haka To a Iran ta naɗa sabon shugaban da zai jagoranci hukumar tsaro na ƙasar gaba ɗaya, wato wanda zai gaji shi marigayi Ali Larijani.
Muhammad Zulgadir.
Zulkadir, yawa. Masu hasashe na ganin cewa kamar yaƙin zai karu ko ƙarfin hararen zai karu, kasancewar ya fito ne daga ita wacce runduna ta juyin juya hali.
Kwarai da gaske. To ai dama abin da ake tsoro kenan. Kuma
Wato in ka kawo da wannan da kake ganin ya watakila shine mai sassaucin ra'ayin, wanda zai gaje sai ga ya fi shi.
Wani masanin siyasar duniya a Amurka yake cewa da Amurka da Isra'ila sun gane, da ba su kashe Ayatollahi Ali Khamenei da 'yan majalisarsa ba.
Shi ne aka ce shi yake tarewa, yake tausar.
Kwarai da gaske. Ai shi kamar murfi ne na randa, ya rufe duk abin da zai taso ya fito. Saboda haka kauda Ayatollahi kuma ya buɗe Pandora box ne. Sannan abin da shi masana yake cewa shine Duk wani mai tsaurin ra'ayi hardliner da ka kauce a yau, to kana producing wanda ya fi shi zafin aƙida da riƙe al'amura da gaske ne. Wa'innan duk da kake gani a yanzu suna fitowa an ɓoye su Kuma masu zafi da kaifin aƙida da kishin ƙasa, wanda tsananin ƙiyayyar tsarin Western ideology ya gina a rayuwarsu.
Wataƙila matasa ne masu biyo baya.
Saboda haka idan har wannan tsarin za a ci gaba da yi, ko kuma da wannan tsarin ake tunanin za a kau da jamhuriyar ko mulkin tsarin musulunci na Iran, babu ko shakka ba ɗauko hanya ba. Kuma Iran babu wata barazana da za a yi a yau wanda za ta kai burinta ƙasa ta ba da kai buriya, yana da wahalar gaske.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na.